بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin Kitabul Hajj, Aljami'u Sahih na Al-Imam Bukhari. Za mu tashi babi na 128, babu taksiril mutamatti'i ba'da al-umra. Wato babin da yake magana akan mutumin da yake hajjin tamattu'i zai fara da yin saisaya saboda kada ya zo lokacin hajji, lokacin aske kan ya zama kuma ba abin da zai aske, musamman idan umran nashi tana kusa da wato ya shigo ya yi umra kila a cikin kwanakin Zulhijja, kila 5 ga wata, 6 ga wata, kafin fita ayyamu tarwiya. Kaga ba da wahala ya sami gashin da zai aske yawmun nahri ko? To ko da yake shi aske gashi ibada ne, nusk ne, malaman Shafi'iya sun ɗauke shi rukuni. Saboda haka ala kulli ala ayyi halin min al ahwal, wato abin da nake nufi da nusk ne, manufa zuwa da shi ne, ba sai an sami gashin an aske ba. Misali mutumin da kanshi yana da ƙarancin gashi ko wani abu, in ya salsala abin da yake da shi akan gwargwadon abin da ya samu, to shikenan ya zo da wannan nusuk din. To amma dai abin da aka fi so ga mai tamattu'i shine sai ya fara da rage gashi, domin in ya zo yawmun nahri ya aske. To shine abin da babin yake magana akai. Haddathana Ibnu Abi Bakr, Muhammad ibn Abi Bakr qala haddathana Fudail ibn Sulaiman qala حدثنا موسى بن عقبة أخبرني كريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة أمر أصحابه أن يطوفوا بالبيت وبالصفا والمروة ثم يحلوا ويحلقوا أو يقصروا. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, ya ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, ya yi wa sahabbansa umarni su yi tawafi bil baiti wa bis safa wal marwa, watan su yi umra kenan, mutamatti'un, thumma yahillu wa yahliqu aw yuqassiru, sannan sai su yi tahallul. Idan suka yi wannan to sun fita daga aikin hajji kenan, sai aikin umran kenan, sai kuma su ɗauki a sabon ihrami na hajji a yawmut tarwiya. Wa yahliqu aw yuqassiru, sai halak ko taksir. Ko da yake kasan shi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma shi yana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu riwayoyinsa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi tamattu'i, watan yayi hajjin tamattu. Shi yasa hadisin da muka kaddamar na Muawiya wanda ya ce yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taksir, ko da yake malamai sun yi maganganu da yawa akan wannan hadisin, to amma dai hadisin da yake kafin wannan din na cewa qassartu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi mishqasin, sa Abdullahi ibn Abbas ne ya ce to kaga wannan hujjatun alayka ya Muawiya, ya ce wannan hujja ne akan ka, saboda Muawiya ya tafi tare da abin da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman suka yi na hana hajjin tamattu'i, to amma shi ya tsananta a cikin hanawa, ya tsananta cikin hana hajjin tamattu'i. Yace to in dai kayi wa manzan Allah taksir, kayi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saisaya, to ya tabbata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tamattu'i kenan a mazhaban Ibn Abbas, tunda ya nuna bayan umra kenan, tunda dai kowa ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam halq yayi bayan aikin haji, watan bayan jifa. Saboda haka idan har kai ka ce ka yi masa taksir, to ya nuna kafin wannan ranan ne. In kafin wannan ranan, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umratul ja'rana, amma umratul ja'rana sayyidina Muawiya bai musulunta ba lokacin, bai musulunta ba. Saboda kaga babu shi a cikin musulmai da ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin wannan umran.
To kuma hajji ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so, in dai ka yi mashi taksir to ya zama tamattu'i yake kenan, kai kuma gashi yanzu kana hana a tamattu'i. To ala kulli halin dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kauli mafi rinjaye kamar yadda kullum muke faɗi a ifrad yayi. Ifrad yayi, sai dai yayi hadaya ne saboda wato ciyar da jama'an mahaddata da kuma akan duk mai rauni na al'umman musulmi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni gare su su yi tamattu'i. Mun sani ina yawan faɗi, wato sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da tamattu'i har ya sa wasu mazhabobi kaman Ahmad ibn Hanbal duk da sanin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi suka tafi akan cewa a tamattu'i shine mafifici. Kuma kaulin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hajjin tamattu'i shine mafi rauni saboda bayyanannun hadisai na ɗaya kusan mata wato da kuma faɗin salawistaqbaltu min amri mastadbartu, kaga ya nuna cewa tabbas to amma kuma dai wannan yana cikin wato fara na addinin musulunci, yana da cikin abubuwan da aka fi saɓani a kai, kowa kuma yana riƙe da hujja mai ƙarfi cewa wani irin hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsakanin kirani da ifradi. Wa yahliqu aw yuqassiru, watan sai halqa su aske gashi, aw yuqassiru idan ya zo da wuri lokacin da baya tsoron gashin shi zai ƙara fitowa kafin lokacin hajji, kafin yawmun nahari, kaga zai iya aske. Idan kuma yana tsoron zai rasa gashin to mafi kyau yayi taksir dan ya sami abin da zai aske ranan aske din. Babu ziyarati yawman nahri. Wannan babin yana magana akan wato tawaful ifada, ko tawaful ifada ko ku ahadai kawai zuwa ɗakin Ka'aba yawman nahri din. قال أبو الزبير عن عائشة وابن عباس رضي الله تعالى عنهم أخر النبي صلى الله عليه وسلم الزيارة إلى الليل. ويذكر عن أبي حسان عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يزور البيت أيام منى. To, wannan hadisin gane daga Abu Zubair, al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allakan amma ruwiya musnadan muttasilan daga Nana Aisha da Ibn Abbas. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta ziyara zuwa dare. To, wannan kalman ilal layl shi ma mushkil ne. Shi ma mushkil ne sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya sani ya yi tawaful ifada a bayan barin manhar, saboda haka ya yi shi bayan zawali, bayan azahar. To amma kuma a nan an ce ilallai. To malamai sun tafi wajen taujihin wannan maganar fuska uku. Na farko, wasu ka ce ilallaili da ake nufi a nan kawai ba da zawal, domin daga lokacin da zawal ya yi to wasu suna itlaƙin wannan a matsayin shigan dare. Saboda haka aka ce kawai dare ana nufin duka wannan lokacin a matsayin saɓanin safe wanda yake kafin zawal. Wasu ka ce a'a, a ziyara ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam banda ta tawaful ifada din. Wato bayan ya zo ya yi tawaful ifada kuma kamar yadda za mu gani kana yazurul baita ayyama minan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yataraddadu alal bait, yana zuwa ziyaran bait din ɗakin Kaaba yayi tawafi banda tawaful ifada da daddare. Wasu kuma suka ɗauke shi a matsayin ƙauli marjuhi, watan saɓani cewa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas a wannan riwayan da Nana Aisha sun saba da sauran hadisai irin nasu Jabir ibn Abdullahi da su Abdullahi Ibn Umar da sauransu, wanda suka tabbatar da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma kowa ya san yaya Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake bibiyan, ya bibiyi aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka dai wallahu alam, al-lail a nan ko dai ana nufin kawai a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayan zawali, saboda haka tun daga wani lokacin yamma yamma, saboda haka ya shiga cikin dare, wallahu alam.
Wa yudhkaru an Abi Hassan an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana yazuru albayta ayyama Mina. To kaga wannan zai iya fassara wancan cewa bayan yawman nahari ɗin, tunda an ce akhara ziyarata ila laili, to kaga yana nufin cewa ayyamu Mina ɗin ne. Manzo Allah sallallahu alaihi yana ziyaran ɗakin Kaaba kowace rana a cikin kwanakin da yake ake zama a Mina, a ayyamu tashrik kenan. To a wannan ziyarar da yake yi yana zuwa ne da daddare sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi dai abin da muke son sani kawai shine tawaful ifada ana yin shi bayan jamratul Aqaba. Idan mutum ya samu yayi immediately, idan ya samu, idan ya jinkirta saboda lalura, duka wannan shari'a bata tilasta yin shi a mubasharatan bayan a jamratul Aqaba ba, sai dai idan bai samu yayi ba kuma ba zai yi tahallul ba, a tahallul al-akbar. Wa qala lana Abu Nu'aym qala haddathana Sufyan an Ubaidillah an Nafi' ibn Abdullah al-Umari an Nafi' مولى عبد الله بن عمر عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه طاف طوافا واحدا ثم يقيل ثم يأتي منا، يعني يوم النحر، ورفعه عبد الرزاق قال أخبرنا عبيد الله. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, cewa ya yi ɗawafi, sannan bayan ɗawafin, ana nufin ɗawaful ifada, ya yi ƙailula bayan ɗawafi, sannan kuma ya zo Mina, ya'ani yawman nahari, watan sannan ya dawo Mina. Duka wannan yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan Abdullahi Ibn Umar yayi da rana. To kuma wasu asani da wasu riwayoyin hadisi sun rafa a wannan ma'anan zuwa hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar riwayan Abdurrazzaq a cikin musannaf din shi yace akhbarana Ubaidullah, watan lafazin da ya amfani da shi. To dai yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawaful ifada da rana ne ba da daddare ba. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج قال حدثني أبو سلمة ابن عبد الرحمن أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: حججنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأفضنا يوم النحر فهاضت صفية، فأراد النبي صلى الله عليه وسلم منها ما يريد الرجل من أهله، فقلت: يا رسول الله، إنها حائض. قال: حابستنا هي. قالوا: يا رسول الله، أفاضت يوم النحر. قال: اخرجوا. ويذكر عن القاسم وعروة والأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها: أفاضت صفية يوم النحر. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ta ce mun yi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai muka yi ifada yawmun nahri, wato muka yi dawafi yawman nahar. Daga baya sai Nana Safiya, Allah ya kara mata yarda, ta yi al'ada ya zo mata. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa al'umma wato halaccin zuwa wa iyali a bayan tahallul. Bayan tahallul manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi zuwa ma iyalinsa na Safiya, Allah ya kara mata yarda. Sai Nana Aisha ta ce, ya Rasulullahi, innaha ha'ibun, ta ce ai tana cikin al'ada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a habisatuna hi. Mun san dai riwayan a wasu lafuzzan shi ko akra, halqa da sauransu. Ya ce za ta tsare mu kenan, wato za mu jira ta sai ta yi tawaful ifada a kafin mu tafi, sai ta yi tsarki kenan, ta yi tawaful ifada, tunda kamar yadda muka sani ba a yin tawaful ifada sai ana da tsarki. Ko da yake malamai sun tafi akan cewa sharaɗin tsarkin saboda sallar rakatai tawaf ne. Ko da yake ba a dawafi babu tsarki, duk da wasu malamai kaɗan sun saba da wannan. Sun saba Cikin wannan matsalan, amma dai wannan shine asali. Ina zaton Ibnu Taymiyya shine ya saba ko da malamai a cikin wannan matsalan. A sharaɗin ɗawafi a fara shi a gama shi ana cikin tsarki. To amma idan mace ta zama tana da laluran al'ada kuma tafiya ya kama ta dole za ta bar Makka, to malamai da dama sun tafi akan cewa babu laifi ta gyara jikinta ta yanda ba ta tsoron yoyuwan zuban jini daga jikinta, ta shiga ta yi tsawafinta domin ta riski abokan tafiyanta, wata rak ɗinta, in tafiyan ya zama mata dole. Amma in bai zama dole ba, haka kuma babu laifi a sha wasu abubuwa da za su tsayar da jinin, domin an ce magabata sun kasance suna shan 'ya'yan magarya, suna amfani da su domin tsayar da jini. Suna sha suna tsarki ne koya suke da Allahu alam, domin tsayar da jinin domin su samu su yi tsawafi. Ko da ke wannan zai zo da matsalan shin idan mutum ya tsayar da mace ta tsayar da jini menene hukuncinta, ba wanda take mu'tada tana da kwanakin da take al'ada. To ala kulli halin dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shin za ta tsare mu kenan, za ta sa jinkirta tafiyan mu? Nana Aisha ta ce a'a, ai ta yi ifada ita ma tun yawman nahari kaman saura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ukhruju, to a fito a kama hanya. Wa yuzkaru anil Qasim wa Urwata wal Aswad an Aisha radiyallahu ta'ala anha afadat Safiyatu yawman nahri. Wato an ruwaita kuma daga Al-Qasim ibn Muhammad da Urwa da Al-Aswad daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, suka ce afadat Safiyatu yawman nahri, wato Safiya ta yi ifada ranan nahar, wato ta lafasta haka ɗin. Babun idza rama ba'da an ma amsa aw halaka qabla an yadhbaha nasiyan aw jahilan. Wato wannan babin yana magana idan mutum ya rami bayan yamma ta yi. Mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jifan jamratul Aqaba ne bayan zawali kafin sallan azahar. Malamai sun tafi akan cewan duka wannan lokacin har yamma lokaci ne na jifa. An yi saɓani mai yawa akan dare, ko in ce an yi saɓani kaɗan akan dare, an yi saɓani mai yawa akan kafin duha, musamman ga wanda ba ya da uzuri. Da yawa daga malamai sun tafi akan wanda ya yi wannan jifansa bai yi ba, inda in ba ma irin ma'abuta uzuri kamar makiyaya da wanda suke tafiya tare da mata masu rauni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi wa wannan uzurin ba. To har su ma da yawa daga malamai suna ganin su jinkirta zuwa ga in ba kamar makiyaya su kaga ana son su gaggauta, amma in ba bukatan gaggautawa bane to gara a jinkirta zuwa daren bayan wannan akan a yi a daren kafin wannan. Ina fatan mun fahimta. A dararen ibadan Arafa da Mina da sauran waɗannan ibadun na ayyamu tashrik, daren bayansu sashin ranan ne. Daren bayansu sashin ranan ne. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa za ka ga Arafa in mutum ya zo cikin dare ya same shi, za a iya barin ya same shi, har ya fi ƙarfi ma akan wanda ya zo bai sami faɗawar rana gaba ɗaya ba a Arafa. Wato ya fi zama akan ya sami Arafa akan wanda ya bar Arfa kafin faɗawar rana, har ya bar Arafa ɗin gaba ɗaya kafin rana ta faɗa. Aw halaka qabla an yadhbaha, watan dai hadisan da muka kaddamar na aski ka kaddamar da ɗayan wani a cikin waɗannan nusuk ɗin guda huɗu, ko a ce guda uku banda jifan kansa, tunda babu inda nassi ya ce an kaddamar da wani akan jifa, dukansu dai bayan jifa ne aka kaddamar da wani bayan wani a cikinsu. Duk da hadisi ya ce fa ma su ila an shay'in quddima aw ukhira Illa qala if'al wala haraj. To amma dai wannan ba hujja ne na cewa har da jamratul aqaba cikin abin da aka jinkirta din ba. Aw halaka qabla an yadhbaha nasiyan aw jahilan, watan yana mai mantuwa ko yana mai mara sani, banda wanda yayi da gangar kamar yadda muka kaddamar. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قيل له في الذبح والحلق والرمي والتقديم والتأخير فقال لا حرج. Wannan dai duka mun yi bayanin shi gwargwado mai yawa a baya. Wato an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yanka da aski da jifa da kaddamarwa da jinkirtarwa, duka yana cewa la haraj, la haraj, sallallahu alaihi wa sallam. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل يوم النحر بمنى فيقول لا حرج، فيسأله رجل فقال حلقت قبل أن أذبح، قال اذبح ولا حرج، وقال رميت بعدما أمسيت، فقال لا حرج. Wato wannan ganan dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana ta tambayin shi yawman nahari akan kaddamarwa da jinkirtarwa, yana cewa la haraj, wato ga mutumin da ya yi su a babin mantuwa ko jahilci kamar yadda muka ce. Sai wani ya tambaye shi, na yi aski kafin in yanka, ya ce babu laifi, ka yi yankanka, babu laifi. Wani ya ce na yi jifa bayan yamma ta yi mun, ya ce babu laifi. Haka dai, wato kowa ya kaddamar ko ya jinkirtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar. Wasu kuma sun takaita akan cewa waɗannan abubuwan guda biyu ne kamar Ibn Tin, amma dai babu hujja a cikin maganansa. Babul futiya ala dabbati inda jamra. Da yake mun karanta wannan hadisan da yawa a baya, ba za mu tsaya mu tsawaita magana akan su ba. Wato wannan babin yana magana akan ba da amsa akan abin hawa, akan da yake ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba mu so mu kira ta dabba. Da larabci an ce dabba kawai kullu ma yadubbu alal ardi, amma a Hausa an ce dabba shi ma'anansa daban ne. Domin malamai suna maganar cewa daban-daban ne, amma dai kauli mafi ƙarfi ita ce dai, ita ce alqaswa, ita ce aljad'a, ita ce dai al'adba, ita ce wannan dai na ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce aka yi hijira da ita, wacce ta zaɓen mana wajen da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yau, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a barta mursala ce, tana cikin umarnin Allah ne, mu'ammara ce. To ita ce kuma dai wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hajjatul wada'i a kanta. So tana da dauri mai yawa a tarihi, tana da dauri mai yawa. Ko da yake na san akwai wanda suka yi yaumiyat din sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ma sami littafin, suka yi ƙoƙarin rasdin wato tarihin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tun daga haihuwa, kullum me ya faru. In dai tarihi, malaman tarihi sun faɗi wani abu ya faru wanda ake koma ma irin su Ibn Sa'ad, irin su At-Tabari da sauransu, kafin su Muhammad ibn Ishaq da makamantansu, in dai sun faɗi wani abu ya faru a wannan ranan, to za a yi ƙoƙari a ɗauko abin a sa a wannan date ɗin, kamar diyari aka yi na duk abin da ya faru, yaumiyat ɗin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya kamata a yi abin da ya fi haka. Alhamdulillah, yanzu hukumar Saudiya ma ta yi mataf ko? Ta yi mataf mai matukan tasiri, wanda ya je Makka ya kamata ya ziyarci wannan mataf ɗin. A menene mataf? Museum. Museum na rayuwar sayyidina, wato hijira da bi'tha da abubuwa da yawa dai. To yanzu kwanan nan ma sun tsawwara shi, a kullum ana cikin ƙara tatwirinsa, kuma da yake sun yi amfani da technology na zamani, kana shiga za ga kaman kana wajen ne a wasu wurare daga ciki. Sai irin waɗannan duka inaya ne da siran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake Sakaci cikin inaya da shi yasa abu da yawa ma ba a fahimta na addini. Muna yawan faɗi, wato ba za ka iya fahimtar sunna ba, ilimin hadisi, sai ka kyautata karatun sira. Sira yana da matuƙan muhimmanci don fahimtar addini, domin shi zai ganar da kai me ya faru akai kaza, ya me yasa kaza ya zama kaza, ba kawai a kawo maka. Yana cikin abin da kuma ya haifar da ɓacewan da yawa daga mustashriqun da da yawa daga malahida, sai a kawo hadisi kawai ba tare da an bari ka san mulabasat, abubuwan da ke kewaye da wannan hadisin ba. Ko yanzu misali mutumin da bai san sira ba, bai san komai akan sira, bai san komai akan alakan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da Ummu Haramin da ‘yar uwanta Ummu Sulaim, sai ya ji kawai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya je ya yi kailula a gidan Ummu Haram. Wani irin magana ne wannan? Kana buƙatan ka san menene alaƙar wannan muharramarsa ce sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ka shiga cikin sira, ka shiga cikin tarihi, zaka gano ta ina aka haɗu, a yaya dangantakansu. To sannan sai ka gane yawanci saboda imanin magabata da nisantar da wato tunani, ba su buƙatar sai an gaya masu. Da an ce ba ma kai ba, ko ni na shiga gidan wata, to an san akwai alaka na haramci tsakanin musulmi magabata. Wannan sananne ne, ba wani abu ne da yake buƙatar sai an sanar da mutum ba. To amma in ya zama wasu wato sakafat sun shigo, wasu mutane wanda kila fahimtar su da addini kawai daga zahirin nassin da suke gani ne, suna buƙatar su tsaya su fahimci tarihi, su fahimci sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fi mai da hankali akan gazawat, sun fi mai da hankali akan yaƙoƙa na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaƙoƙa yanda suke da muhimmanci. Haka rayuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na yau da kullum a cikin iyali da cikin makota da sauransu yake da muhimmanci, kila ma ya ba zai gaza gazawa ɗin ba in bai fi su ba. So mun akwai buƙata ƙara ƙoƙari cikin karanta tarihi da fahimtansa domin ya taimaka wajen kyautata fahimtar addini gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Inda jamra, watan a wajen jamra ɗin, mun sani bayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi jifan jamratul Aqaba, ya koma daga gefe. To a nan ne bayan addu'a kuma ya yi wa mutane gajeruwar khutba. Bayan nan aka yi ta waɗannan tambayoyin. Khutban dai yana nufin ilmantarwa da karantarwa, ba yana nufin khutba wanda take haɗe da sallah da aka sani ba. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع فجعلوا يسألونه، فقال رجل: لم أشعر فهلكت قبل أن أذبح. قال: اذبح ولا حرج. فجاء آخر فقال: لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي. قال: ارمي ولا حرج. فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال: افعل ولا حرج. Wato wannan dai ga nan shi ma dai duk ma'anan abin da aka gabdamar ne, cewa mutane da yawa suna zuwa suna ba su sani ba sun aikata kaza, ba su san wato lam ash'ur a annar ramya qabla nahri, misali lam ash'ur haka a to shine abin da suke nufi. Wato wannan ya ce yayi yanka kafin ya jifa, wannan ya ce yayi aski kafin ya yanka, wannan ya ce haka dai. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ce masu if'al wala haraj. حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد قال حدثنا أبي قال حدثنا ابن جريج قال حدثني الزهري عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه حدثه أنه شهد النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم النحر، فقام إليه رجل فقال: كنت أحسب أن كذا قبل كذا. ثم قام آخر فقال: كنت أحسب أن كذا قبل كذا، حلقت قبل أن أنحر، نحرت قبل أن أرمي، وأشباه ذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: افعل ولا حرج لهن كلهن. Wato har jifa ma an ce an yi nahar kafin shi. Ɗazu kamar na ce ban da jifa ko, to har da jifan ma kowanne an duk ayyukan yawmun nahar kenan guda hudun gaba ɗaya.
Fa ma su ila yawma idin an shay'in illa qala if'al wala haraj. Wato ga nan dai hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As ne wannan, shi kuma shi ma dai duka da ma'anan wancan. Kowa yana zuwa yana ina zaton kaza, kaga wancan lam ash'ur kila zai nuna kamar da babin mantuwa. A wannan kuma kuntu ahsibu da babin jahilci, wato bai sani ba. Haddathana Ishaq قال أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال حدثني عيسى بن طلحة ابن عبيد الله أنه سمع عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على ناقته فذكر الحديث. تابعه معمر عن الزهري. Wato wannan hadisin ga nan daga Ishaq, ya ce akhbarana Yaqub ibn Ibrahim. Kalman akhbarana ya nuna cewa ba Ibn Rahawayhi ba ne, saboda shi al-Imam al-Bukhari duka hadisansa da haddathana yake ruwaito su. An Abi Salih an Ibn Shihab qala haddathani Isa ibn Talha an Ubaidillah annahu sami'a Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma qala waqafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya tsaya akan naƙarsa sai ya ambaci wancan hadisin. Wato kamar dai duka wani mutane suka zo masa lam ash'ur na hartu qabla an ahlika haka zuwa ƙarshe. Fa zakara al hadis. Ma'amar yayi mutaba'an wannan hadisin daga Zuhri, wato yayi mutaba'an Abu Salih kenan. Afwan Salih, wallahu alam. Ina ganin za mu haƙura haka nan saboda babin gaba yana da ɗan yawa, sai mu bar abin da ya rage lokaci, duk da dai duka hadisan mun riga mun karanta su a baya. Shi ma babin da za mu shiga duka hadisansa mun karanta su. To ko mu ƙara ko a bar lokacin don tambayoyi na? Kila akwai tambayoyi da jawabi. Ni ba ni da wani jawabi, jawabin an saba yi. Wai wani babban malami yana cewa a kunnuwanmu sun ƙoshi, idanuwanmu ne ke jin yunwa. So kunnuwan sun ƙoshi gaskiya, idanuwa ne ke buƙatan ganin ayyuka a aikace. Allah Ubangiji ya taimake mu. Ba ni da wani abu gaskiya da zan faɗi ƙari akan abin da duk aka sani.